من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraro, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa, ya ƙara ara mana rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka, yanda za mu yi mu samu rayuwa mai albarka a wannan gidan duniya, wadda wannan rayuwa ita ce rayuwar da za ta amfanar da mu ran da muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana muwafaka da dacewa, ya kuma ƙara albarkaci wannan gidan talabijin na Sunna TV a irin wannan shirye-shirye da ake gabatarwa na alkhairi, da kuma ma'aikatanta da masu kulawa da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya, ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyuka. Ibadu da muka gabatar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya kuma sanya mana su a mizanin kyawawan ayyuka. Abinda za mu yi magana a kai a yau, daga cikin hanyoyin da mutum zai bi ya samu rayuwa mai albarka, akwai abin da ainihin wato ya shafi sadaka. Akwai abin da ya shafi sadaka, kamar yadda muka yi magana a baya kan abin da ya shafi sallah a wannan hadisi dogo na Harith, wanda a ciki yake cewa: "Wa amurakum bis sadaqa, fa inna mathala dhalika mathala rajulin asarahu al'adu fa awthaqu yadahu ila unuqihi wa qaddamuhu liyadribu unuqahu, faqala: ana aftadi minkum bil qalili wal kathir, fafada nafsahu minhum." Wannan hadisi, ko wannan ɓangare na wannan hadisi da muke magana a kai, cewa sadaka yana daga cikin hanyoyin da zai sa mutum ya samu albarkar rayuwa a duniya da kuma albarkar rayuwa ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa: "Wa amurakum bis sadaqa", sannan kuma ina umurtanku da yin sadaka. Mana ina umurtanku da yin sadaka, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku na dukiya, ya zama kuna gabatar da shi yin sadaka don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan sadaka abu ne wanda ake fitar da shi daga cikin dukiyar da Allah ya bayar, ko kuma daga cikin rarar dukiyar da Allah ya bayar, a taimaka ma waɗanda suke da buƙata, wanda kuma bukatun mabukata yana da bambanci a bisa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara na halin rayuwa da kowane bawa yake ciki. Zai iya zama fakiri, zai iya zama miskini, zai iya zama Ibnu sabil, ta ɗan tafarki, zai iya yiwuwa wata dalili ko rashin lafiya ko na mai kama haka. Duka dai hanyar da za a bi a taimaka, ko gina masallaci ko gina makaranta ko wasu ayyuka na alkhairi. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Wa amurakum bis sadaqa", sannan kuma ina umurtan ku ainihin wato da ba da sadaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya buga misali game da abin da ya shafi sadaka, yake cewa: "Fa inna mathala dhalika", ce misalin gabatar da sadaka, ma'ana misalin mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar a matsayin sadaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Fa inna mathala dhalika mathalu rajulin", manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kamar misalin mutum ne, atharahu adu, wanda abokan gaba suka kama shi. Misalin sadaka da aikinsa shine kamar misalin mutum ne wanda abokan gaba suka kama shi, fa awthaqu yadahu ila unuqihi, suka ainihin wato kama hannayensa suka ɗaure a jikin wuyarsa suka tamke, ma'ana suka ɗaura hannayensa a jikin wuyarsa suka ɗaure shi suka tamke shi a bisa wannan hali. Wa qaddamuhu liyadribu unuqahu, sannan suka gabatar da shi liyadribu unuqahu, saboda ainihin wato su sare wuyarsa. Suka gabatar da shi don su kashe shi, su sare wuyarsa, su ɗauke rayuwarsa gaba ɗaya. Faƙala, sai shi wannan mutumin da suka kama shi suke ƙoƙarin kashe sai yake cewa: "Ana aftadi minkum bil qalili wal kathir", sai ce zan yi amfani da abin da na mallaka da ɗan kaɗan ɗin shi, zan yi amfani da abin da na mallaka mai yawansa gaba ɗaya in fanshi kaina daga gare ku. Sai suka yarda. Fafada nafsahu minhum, sai ya fanshi kansu fanshi kansa daga ainihin wato wajen wayannan mutane, wajen ba su kaɗan ko mai yawa na abin da ya mallaka. Na manzala sallallahu ya buga mana wannan misali don ya nuna mana cewa ita sadaka, idan mutum ya zama yana bayar da ita, ma'ana tana fanso shi, tana ƙwato shi daga dukkan wata jarrabawa da musiba ta rayuwa wanda za ta iya samunsa, wanda kuma haka kuma zai taimaka masa samun rayuwa mai kyau ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda wasu hadisai suka zo da haka, kamar yadda za mu ji insha Allahu ta'ala. To wannan magana da manzon Allah sallallahu ya kawo, ma'ana magana ne wanda yake mai girma, kuma a ciki yana nuna cewa sadaka tana da tasiri na ban mamaki fi daf'i anwa'il bala, wajen tunkuɗe nau'o'i na jarrabawa da za su iya zuwa ga mutum. Mana dukkan wani nau'i na jarrabawa da zai iya zuwa wa mutum, wanda ya sani ko bai sani ba, jarrabawa nan za ta iya zuwa masa, za ta iya yin tasiri a rayuwarsa, za ta iya jawo masa matsala. Amma idan ya zama cewa ya zama mutum ne mai yawan ba da sadaka, to wannan sadakan tana da tasiri na ban mamaki ta yadda za ta dinga tunkuɗe masa dukkan wata musiba da Allah ya kaddara za ta same shi. Misali, Allah ya kaddara zai faru da jarrabawa ta kaza, ko zai faru da jarrabawa ta kaza. In mota ne ce, zai gamu da faduwarta, ko zai gamu da wani jarrabawa tare da ita. In gida ne, zama zai samu wani jarrabawa ciki, ko jarrabawa cikin 'ya'yansa ko iyalansa ko dukiyarsa da ya mallaka. Amma saboda ba da sadaka da yake yi, sai wannan ba da sadaka ta zama dalilin da zai tunkuɗe masa wannan bala'i da wannan jarrabawa da da aka kaddara zai iya sauka ainihin wato a kansa. Ko da kuwa mutumin ya kasance fajiri ne, ko da kuwa ya kasance azzalimi ne, amma in ya zama yana wannan sadaka, to dalili ne mai ƙarfi wanda yake tunkuɗe masa bala'i. Kai, bal min kafirin, ko kafiri ne ya zama yana yin sadaka, to Allah na amfani da wannan don sassauta masa wasu jarrabowi wanda za su iya samunsa ainihin wato a cikin rayuwarsa. Don haka shi yasa fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anhu anwa'an min al-bala, har shi ma Allah na tunkuɗe nau'o'i na bala'i na jarrabawa a kan shi wanda za su iya fuskantarsa. Wannan kuma sanannen abu ne a cikin mutane, khasatuhum wa ammatuhum, a keɓansu da gamewansu ainihin wato gaba ɗaya. Sannan kuma mutanen da suke bayan ƙasa ma, kowa mai iya tabbatar da wannan ne wanda ya zama yana yin wannan, kuma abu ne wanda za a iya cewa an jarraba, an ga ainihin wato tasirin wannan al'amari. Shi sa Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya yi ruwaya a jami'insa, ma'ana sunan nashi, hadisin Anas bin Malikin radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala inna sadaqata, manzo Allah sallallahu alaihi ce inna sadaqata, lallai kaga ainihin wato sadaka, tutfi'u ghadabar rabb, tana tunkuɗe fushin Ubangiji. Ma'ana yin sadaka tana tunkuɗe fushin Ubangiji, ko dai tana tunkuɗe fushin Ubangiji akan bawa da ya zama yana yin sadakan, wala Allah da ya aikata wani abin da ya gayyato fushin Ubangiji a tare da shi, amma saboda wannan sadaka da ya gabatar, dalilinsa sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke wannan ainihin wato fushin san a kansa. Wa tadfa'u mitatu su, sannan kuma yawan yin sadaka yana tunkuɗe mummunan mutuwa. Ma'ana yawan yin sadaka yana tunkuɗe wa mutum mummunan mutuwa a rayuwarsa. Idan dama zai zama cewa zai yi mummunan mutuwa, mutuwa da ba ta da kyau gaba ɗaya, amma in ya zama a rayuwarsa mai yawan yin sadaka ne, to wannan sadakar tana tunkuɗe masa wannan dalili na mummunan mutuwa, kamar yadda muka ji a wannan hadisi da Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya rawaito, kuma yake cewa hasanun garibu min hadhal wajhi. Ma'ana ya faɗi wannan game da wannan hadisin, duk da cewa Imamu abin nan Ibn Hibban ya inganta ainihin wato hadisin, duk da cewa wasu malamai suna ga hadisin yana da matsala, saboda sun ce sanadin hadisin akwai Abdullahi ibn Isa al-Khadhadh, wanda suke ganin cewa da ifi ne, kuma ya kaɗaita da ruwaya ainihin wato da wannan hadisi. Wallahu ta'ala alam wal ilmu inda Allah. Amma dai wannan shine saƙon da yake cikin wannan hadisin. Sannan kuma kamar yadda sadaka take tunkuɗe fushin Allah subhanahu ta'ala daga kan bawa, to haka ma sadaka take kankare, take tunkuɗe ainihin wato zunubai da ƙuraƙurai, kamar yadda ruwa yake kawar da wuta a lokacin da aka zuba a kan shi.
Ana kamar yadda da wuta zai kama a ɗauko ruwa a zuba a kai zai kashe wannan wuta gaba ɗaya, to haka sadaka take kawar da zunubi, take wanke ƙuraƙurai daga jikin bawa a lokacin da ya aikata abin da bai dace ba. Matukan ya gabatar da abin da yake na sadaka, Allah subhanahu ta'ala zai masa wannan alkhairi. Saboda haka kenan ashe sadaka abu ne da ya kamata mutane su zama sun siffantu da shi, sun zama masu yawan yinsa. Saboda me? In har zai kankare musu zunubi, zai ɗauke fushin Ubangiji, zai musu kaza da kaza, to kaga wannan dalili ne da zai sa mutum ya samu me rayuwa mai albarka a wannan duniya, kafin da zai koma zuwa ga Allah kuma ya samu rayuwa wacce tafi wannan ainihin wato albarka da alkhairi. Har yanzu Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi yana da ruwayar hadisi da ya ruwaito da salsalar sai zuwa ga Mu'adh ibn Jabalin radiyallahu ta'ala anhu, yake ba mu labari cewa Abdullahi Mu'adh ibn Jabal yake cewa kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, ya ce na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a halin tafiya. Ana ce ya kasance na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya, suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa asbatu yawman qariban minhu wa nahnu nasir. Yace wata rana a cikin wannan halin tafiya sai zama ya wayi gari yana kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali a lokacin suna kan tafiya, suna kan tafiya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ala adulluka ala abwabil khair, ala adulluka ala abwabil khair, ashe ba ala adulluka, shin bana maka nuni ba zuwa ga kofofin alkhairi, abwabul khair, ba zan maka nuni zuwa ga kofofi na alkhairi ba wanda in an riƙe su, an riki kofofin da za su shigar da bawa zuwa ga ayyuka na alkhairi masu yawa, abwab jam'u bab, ba zan maka wannan ishara ba ya Mu'adh? Kafin ma ya ce na'am, ko bayan ya ce na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa as-sawmu junnatun. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa kaga azumi garkuwa ce, mana mutum ya zama mai yawan yin azumin nafila bayan ta farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce junnatun, wannan garkuwa ce, mana tana zama garkuwa wa ɗan adam, tana tsare shi daga dukkan wani abin da zai zama mai cutarwa, kamar yadda garkuwa take tsare mutum a lokacin da aka turo makami zuwa gare shi. Sai ya ce wa sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u annar. Sannan ya ce kaga sadaka kuma tana kankare zunubai kurakurai gaba ɗaya kamar yadda ruwa yake ainihin wato kashe wuta. Wa salatu rajuli fi jawfil layl, sai ya ce masa sannan kuma da sallan bawa cikin dare, ma'ana bawa ya tashi da daddare ya yi alwala ya tsaya ya yi sallah cikin dare, to wannan abin da bawa zai aikata na wannan ibada shi ma dalili ne na samun albarka ainihin wato a cikin rayuwarsa. Shi yasa sun matala sai manzo Allah sallallahu alaihi karanta wannan aya tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Manzo Allah sallallahu alaihi sai karanta wannan ainihin wato aya tatajafa junubuhum anil madaji'i, suna nesantar da sassanen su anil madaji, daga wajen ainihin wato kwanciyar su, yad'una rabbahum ay ya'buduna rabbahum, suna bautata mu ubangijinsu a wannan lokaci khawfan, saboda tsoron azabar Allah, wa tama'an, sannan saboda ƙauna da fatan rahamar Allah subhanahu ta'ala, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan abin da Allah ya ba su na dukiya kuma suna ciyarwa. Kaga sun nesantar da sassanen su da daddare, sun kwana suna sallah, gari ya waye kuma abin da Allah ya mallaka musu na dukiya kuma sun ɗauka sun bayar da shi sadaka fi sabilillah. Wanda yana cikin abin da yake taimaka wa ɗan adam a rayuwarsa don samun albarka na rayuwa a wannan duniya, wanda kuma zai gadar masa samun albarka ta rayuwa ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma malai yake cewa wa fi ba'd al-athar, ya zo a wasu daga cikin athar cewa bakiru bis sadaqa fa innal bala la yatakhatta as-sadaqa, cewa badiru bis sadaqa ai bakiru, ku yi sammako daga albakur, ma'ana bakiru ku yi sammako bis sadaqa wajen ba da sadaka, ma'ana ku yi sammako wajen ba da sadakan abin da Allah subhanahu ta'ala ya baku na dukiya, fa innal bala, domin bala'i la yatakhatta as-sadaqa, bai tafiya tare da sadaka.
Mana bai wuce sadaka, duk inda ya zo sadaka zai ture shi, zai kawar da shi, ya zama cewa ainihin wato babu shi. To a irin wannan misalai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar game da abin da ya shafi sadaka, game da wanda aka gabatar da shi, za a sare masa wuyarsa, ya fanshi kansa daga wa'annan mutanen da suke so sare kansa da dukiyarsa, wannan kuma ya zama ya ba shi kariya, bu sare shi masu karɓi dukiyan. To fa inna sadaka tufdil abda min azabillahi azza wa jal. To haka ma sadaka tana ‘yantar da bawa, tana ƙwato bawa, tana nesantar da shi daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Mana idan bawa ya zama mai kurakurai ne, mai aikata zunubai da aikata laifi, idan ya zama mai yawan sadaka, to wannan sadakar tana taimakawa wajen ‘yanto shi daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Mana sadaka za ta zama abun sila ce da za ta taimaka ta dalilinta Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da shi daga azaba da ya cancanta a baya kafin ya ba da wannan sadaka. Wa tafukkuhu minhu, sannan kuma ta kwato shi abin nan. Tafakkuk shine kaman a ci an sa mutum can, sai a sa masa sarka, sai a zo a cire wannan ainihin wato sarkan kaman handcuff. To wannan sadaka tana sa mutum ainihin wato kaman ta cire masa dukkan wani sarka da aka sa masa ko wani can da aka sa masa wanda zai kai shi zuwa ga azaba. Sadaka tana kore wannan gaba ɗaya. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake ingantacce, hadisin da Imam Bukhari da Muslim duka suka ruwaito da salsalar su zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu marfu'an, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi khutba wa mata ranan Idi. Ranan Idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hutuba wa ɓangaren mata, yana jawo hankalinsu wajen ba da sadaka. Sai manzon Allah ya ce musu, ya ma'asharan nisa, ya ma'asharan nisa. Ya manzo Allah ya ce, ya ku taron mata, ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku ba da sadaka. Ya ku taron mata, tasaddaqna, ku ba da sadaka, walau min huliyikun. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce koda da abun wuyar ku ne, ku cire ku bayar sadaka fi sabilillah, fa inni ra'aytukunna aktharu ahlan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce saboda na ga ku kuka fi yawa ainihin wato a wutan jahannama. To wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi yayi, ya kwadaitar da su, ya zaburar da su kan abin da zai kwato su daga wuta, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce su ba da sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ja hankalinsu zuwa ga mene? Ba da sadaka. Ya ce illar shine ya ga mafi yawan 'yan wuta su ne mata, don haka sadaka yake umurtansu su bayar ko da da abun wuyarsu, wannan zai taimaka wajen 'yantar da su, kwato su daga wannan azaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya amintar da mu daga dukkan wata azaba. Haka hadisi ya zo a cikin sahihaini, Sahihul Bukhari da Muslim, an Adi ibn Hatim, daga Adi ibn Hatim kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma minkum min ahadin, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tirqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shikki tamratin. Manzo Allah sallallahu alaihi wannan hadisin yake cewa ma minkum, mana babu wani a cikinku, ya ku taron mutane, ko namiji ko mace ko yaro ko babba, babu wani a cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da shi, laisa bainahu wa bainahu turjuman, kuma babu mai tarjama tsakaninsa da Allah. Mana babu wani a cikinmu 'yan adam gaba ɗaya, da mai kuɗi da mara kuɗi, da yaro da babba, da namiji da mace, babu wani a cikinmu wanda zai mutu ya koma ga Allah sai ya zama akwai ranar da Allah subhanahu ta'ala zai yi magana da shi, kuma babu wani mai tarjaman maganan tsakanin shi bawa da Allah.
Ana wanda zai dinga yin tarjama ya ce nan ya faɗi kaza ne, yana nufin kaza da kaza, ba wani mai tarjama. Abinda za ka faɗa Allah zai ji, kai ma abinda Allah subhanahu ta'ala, afwan, Allah subhanahu ta'ala yana sane da duk abinda za ka faɗa a wannan guri, babu wani mai tarjama a tsakaninku. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama. Sannan zai kalli ɓangarensa na dama, shi wannan bawa, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar na ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, zai duba zuwa ga ɓangarensa na hagu, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya riga ya gabatar na aiki. In ya gabatar da alkhairi zai gani a wannan rana, in ya gabatar da koma bayan alkhairi zai gani ainihin wato a wannan rana. Sai ce wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nari tilqa'a wajhahu. Sannan zai kalli gaba gare shi, ba abin da zai gani sai wutan jahannama, ga ta nan tana horuwa, tana abin nan a gaba gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fattaqun nara walau bi shikki tamratin. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku ji wa kanku tsoron wuta, ku kare kanku daga wuta ko da daga tsagin dabino ku bayar sadaka. Kaga duka wayannan dalilai ne masu ƙarfi da suke nuna cewa ainihin wato sadaka tana kankare azaba, tana kankare zunubi, sannan kuma tana sanya fushin Allah ya kau daga kan bawa, sannan tana gadarwa bawa samun gidan aljanna idan ya zama cewa ya yi don neman yardan Allah kuma ya gabatar da shi a bisa wannan tsari. Shi yasa mai kama da wannan ma ya zo na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharrin radiyallahu ta'ala anhu yake cewa sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam madha yunji al'abdu minan nar. Ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ke tseratar da bawa ne daga wuta? Ma'ana daga cikin ababe da ba ke mu'amala da su, me ke tseratar da bawa daga wuta? Yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madha yunji al'abdu minan nar, me ke tseratar da bawa daga wuta ya Rasulallah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa qala al-imanu billahi, imani da Allah. Ma'ana imani da Allah yana tseratar da bawa daga ainihin wato wuta. Sannan bayan haka kultu ya nabiyallahi ma'al imani amalun, sai ce ya annabin Allah, tare da imanin akwai wani aiki? Tare da imani akwai wani aiki da za a aikata? Kala, sai manzon Allah yake cewa an tardakha ma khawwalaka Allahu aw tardakh mimma razaqaka Allah. Qultu ya nabi Allah fa in kana faqiran la yajidu ma yardakhu. Sai ce sannan kuma ka ba da abinda zai kare ka daga azabar Allah subhanahu ta'ala na abin da ka mallaka, shine kamar rotsi. Sai ke ce ya Rasulallah, to idan na zama faƙiri ne fa, la yajidu ma yardahu, bai samu abin da zai bayar ya tsayar da kansa ba. Qala ya amuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari. Zala sasale ce to in bai da dukiyar da zai ba da sadaka ya tsara kansa daga azabar Allah, daga wuta, to anan shine yayi ƙoƙari yayi umarni da kyakkyawan aiki, yayi hani daga ainihin wato munana munkari. Don haka qultu in kana la yastati'u an ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Ce to ya annabin Allah, idan ba zai iya umarni da kyakkyawa ba, ba zai kuma hani daga ainihin wato mummuna ba, ba zai iya aikata hakan ba. Qala falyu'inil akhraqa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce to abinda za a yi shine ya ainihin wato taimaka ma wanda yake cikin damuwa, wanda bai da abin da zai yi. Yace qultu ya Rasulullah ara'aita in kana la yusinu an yasna? Qala falyu'in mazluman. Manzo ce in ba zai iya wannan ba ma, ya taimaka ma wani wanda aka zalunta. Qultu, sai ce ya Rasulullah ara'aita in kana da'ifan. Manzo Allah, to ya kake gani in ya zama yana da rauni, la yastati'u an yu'ina mazluman, ba zai iya taimaka ma wani wanda aka zalunta ba. Qala ma turidu an tatruka fi sahibika min khair liyumsik adahu anin nas. Sai ce ma turidu, duk abin da kake so da za ka iya ka taimaka wa ɗan uwanka na alkhairi don ya kame da aikata abin da bai dace ba, to ka gabatar da haka har zuwa ainihin wato ƙarshen hadisin.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo, wanda da ya zo ne don a nuna mana mahimmancin yin sadaka da tsayuwa ainihin wato akan sadakan. Har manzo Allah yake cewa: qultu ya rasulullah, ara'aita in fa'ala hadha yadkhulul janna? Qala: ma min mu'minin yusibu khaslatan min hadhihi al-khisali illa akhadhat bi yadihi hatta adkhalathu al-janna. Ba wani wanda zai aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da aka kawo na imani da Allah, na sadaka, na taimakon wanda yake cikin damuwa, taimaka wanda aka zalunta, duk irin wayannan abubuwa ba zai aikata ba sai wannan aikin ya kama hannunsa ya shigar da shi gidan aljanna ranar da aka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya kawo a wannan hadisin. Kuma za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.